Yayin da farashin hatsi da suka ƙunsa masara, dawa, gero, wake da dai sauransu ke ci gaba da sauka a kasuwanni, farashin shinkafa ta gida da ta waje na nan yanda take. Wannan ne ya sa labarin NTA suka ziyarci babban kasuwan Gusau domin jin yadda farashin shinkafa yake. Wasu da muka samu zantawa da su daidai lokacin da suke siyan shinkafan sun yi ƙorafi dangane da farashinta idan aka danganta ta da sauran kayan abinci.
Gaskiya tana nan yadda take, ita bata rage ba. 3,400. To inda hali muna ba ɗan rangwame su taimaka mana.
To ya kamata don Allah mutane su dan sauwaƙa. Idan ka so kaya da sauƙi, don Allah ka sayar ma mutane da sauƙi. Domin idan har wani yana da zarafin da zai ko nawa ta kai zai iya saya, wani baya da ita.
Haka kuma yayin zantawa da masu saida shinkafan sun danganta tsadar da yawan buƙatar ta da al'umma ke yi.
Wata samu wurin shan shera da muna dan samun sauƙi wurin sau shan shera, kaga dole mu sauka da kaya. To ka je sayan shan shera ka same ta 73, ta zo ta tiya 20, ka ba ko da 3,300 biyar biyar ka sai da tiya 20, kaga ba ita akai ba.
Samun ta kasuwa da yawa, amma dai saboda mutane sun hicin shinkawa da yawa, saɓani yadda aka cin dawa da masara. Tun da aka dawa da masara yanzu sai ka isko wani ya ga kawai suna ya zama mai aiki wurin sarrafa su ya ci.
Wanda ya sa ta tsaya saboda su manoma suna ganin suna sayan taki da tsada, shi yasa suke riƙe mamu shinkafa da tsada. Yanzu nawa buhun taki shike?
To sai dai sun roƙi gwamnati da ta tallafa wa manoma da takin zamani da sauran kayan noma don noma ta da yawa. Kasancewa haka kawai zai sa farashin ta sauka. Daga Gusau, Zainab Sani Sha'aibu, labarin NTA.